Kuma an saba a yi zikira na irin waɗannan muhimman abubuwa da suka faru a musulunci domin tunatarwa da faɗakarwa da kuma ainihin wato amfani da wannan rana ko da wannan lokaci ko wannan munasaba domin ya zama an karar da al'umma batun tafiyar jagoran wannan harka ɗin nake nufi, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya tayar wannan al'umma ko wannan nahiya ɗin. To kuma yana daga cikin aikin mujaddadi cewa ya saita tunani da ma ilmummukan mutane, ya tantance musu tsakanin wanda yake ilimi na sahihi da wanda ba na sahihi ba, da kuma karatun da suka yi, sun karanta sun gane baki da fassara, amma istilahi ma'ana na abin ya shige musu duhu da yawa. Dama Allah ta'ala yakan tada mujaddidi domin sai da irin waɗannan abubuwa. Ga su musulmi, amma ko musulunci ya shige musu duhu, amma abin da ya faru a lokacin Shehu Usman. To dangane da ita wannan munasaba ta wafatin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, to ina so mu duba abubuwa guda biyu wanda suna nan rubuce a littattafai, kuma malamai daban-daban sun yi, kuma kowa da mahangarsa, wanda ya sha jefa al'umma cikin irin waɗannan tunanuka. Wasu kuma sun zama suka ne ga shi ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, amma su mutane bisa rashin sani ba san suka ne ga manzo ba, ba su san suka ne gare shi ba, amma kuma suka ne. Kamar a ce ya bar duniya bai wasiya, suka ne gare shi, suka ne ga addini. Amma haka za ka gani har wasu halin ƙarfin hali sun rubuta manzo ya bar duniya bai wasiya, ba wani bayani. To kaga wannan ainihin idan malamai suna faɗin wannan, to su almajirai mai za su riƙe haka ɗin ne gab. Kuma wannan yaɗa magana cewa bai bar wasiya ba, shi ya haifar mana da waɗannan matsalolin da muke fama da su. Manzo Allah sallallahu ta'ala wasallam, kamar sauran ƴan uwansa annabawa da manzanni, ya bar wasiya. Ya bar wasiya. Kuma wannan ruwaya daga dukkanin mazhabobi na musulunci da littattafan tarihi. Amma sai wasu suka ƙeƙasa ƙasa, suka buga ƙasa domin su rufe wani abu wanda yake shi ne haƙiƙanin cikin addini, sai suka rufe shi. Za a ga wani hadisi an tambayi wani cewa manzon Allah sallallahu alaihi yayi wasiya, yace eh, yayi wasiya. Yace me yayi wasiya? Yace yayi wasiya akan abubuwa guda uku. Aka ce da me da me? Ya faɗi na ɗaya, ya faɗi na biyu, yace na uku ya mace. Ya kamata mu duba batun wasiyar nan. Na biyu, shi wannan manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, shin rasu wafati yayi kamar yadda ainihin wato wafati yake ko rasuwa take ga adin mutuwa, ko ko a'a tasa rasuwa ɗin ba adi ba ce? Adi ina nufin wato mutuwa da wacce ake ce mata ta Allah da Annabi, wato kamar rashin lafiya. Daga rashin lafiya shi ke, ko kuma wani hatsari ko wani abu haka. Wato ma'ana ba hannun wani daga waje a rasa ransa. To shi wannan shi ake ce ma'adi. Amma idan wani ya ɗauko bindiga ko wuƙa ko abin kisa ko guba ko wani abu ya ba mutum, to in wannan abin ya sanadiyar rasa ransa, to wannan kisa ne, ya kashe shi, ba mutuwa ba ce ta adi. To shi wannan manzon da aka ce ya yi wafati, shin wane ne daga ciki? Wane ne daga ciki? To waɗannan abubuwa ya Kamata ya zama al'ummar musulmi su saurari jagora, su ji irin waɗannan, ko kuma ma su je su bibi waɗannan nasoshi ko hadisai da suka dogara da su, ko kuma su koma ga Alƙur'ani su ga menene Allah Maɗaukakin sarki ya ambata dangane da irin waɗannan abubuwa ɗin, wanda wannan zai yaye mana abubuwa da yawan gaske. To shi wannan manzo ɗin sallallahu an haife shi a Makka, kuma ya rayu a Makka, kuma a nan wahayi ya sauka masa a Makka, ya shekara 13 yana da'awa. Matsin mushrikan Makka da sauransu ya sa ya hijira ya tafi Madina. Mutanen Madina suka karɓe shi hannu biyu da musulunci da imani, suka karɓe shi ya shekara 10 yana da'awa. Musulunci ya bunƙasa, ya yi ƙarfi, addini ya tabbata a hannunsa. Wannan addini ya tabbata, sai ya zama musulunci ya wahayi yana zuwa, manzon sai ya ce kaza, ya ce kaza. To bayan wannan abubuwa suka taso na, ban san me zan kira shi ba, bari a dunkule shi in ce masa siyasar Larabawa, siyasar ƙabilun Larabawa. Akwai ƙabilu daban-daban wanda suke asalinsu shine wannan Baƙuraishi wanda ake ce masa Ƙuraishi. Ƙuraishi sunan mutum, to shine asalin Larabawa. Ya haifi 'ya'ya maza da yawa, kowanne ya koma gefe guda, ainihin wato kafa zuriyarsa, zuriyarsa ta bunƙasa, sai suka dawo suna hamayya tsakankanin su da wanda muka sani, hamayyar ɗan uwa. To sai zama kowace ƙabila, kowace ainihin wato ƙabila tana kallon cewa ba ta son ƴar uwarta ta fi ta ɗaukaka. Allah ta'ala cikin luɗufinsa sai ya zaɓi Banu Hashim, ya fitar da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam daga tsatson Annabi Isma'il, tsatson Annabi Ibrahim alaihi salam, ya zama shi ne wannan tsatso mafi ɗaukaka. Duk da cewa muka koma baya za mu ga cewa tsatso ne daga Annabi Adam alaihi salam. Ɗaukaka ɗin nan sai kowace ƙabila take tunanin bari ita ma ta ɗauka. Ta yi kaza, ta yi kaza. Shi yasa kake ganin ruwayoyi daban-daban, wani kaza, wani kaza, wani kaza, wani kaza. Abdaliyatu wani kaza, wani kaza, ai wannan ba Usmani ne, wannan ba Umari ne, wannan Abubakar ne, da sauran irin waɗannan abubuwa ɗin, banu wani, banu wani. To wannan ta kai ga jin cewa ya kamata kowa, kowace ƙabila ta samu ne, ta samu ɗaukaka irin ɗaukakar Banu Hashim. Allah ta'ala ko ba haka shi ya. To wannan siyasa, duk wanda yake kallon musulunci bai la'akari da wannan siyasa ba, to za ta jefa shi inda bai tsammata ba. Domin zai gamu da hadisai irin waɗannan na ɗaukaka falala da daraja da wane ne da wane ne na wasu mutane. Wato kenan ko ce ƙabila tana so ita ma ta ɗaukaka kamar yadda ita wannan ƙabila ta manzon sun ta ɗaukaka. To ɗaukakar ta ɗaukaka ce ta Allah Maɗaukakin sarki, zaɓin Allah. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imran ala alamin zurriyatan ba'duha min ba'd. Allah ta'ala shi wannan ɗaukaka ce, shi wannan zaɓi. To daga wani ya ce shi ma sai ya zama haka, to shi kenan wannan kana buƙatar kana buƙatar. To daga kai da ba balarabe ba, ban ga dalilin da zai sa ka goyi bayan wani wanda ma baka san shi, sai dai kila ka san shi a takarda ko an gaya maka sunansa ko wani makamancin sa, baka san wani. To kuma wanda aka kallafa maka kabi shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai waɗanda ya yi wasiyar abisu, shi kuma wannan wasiya ilahiyya ce ta Allah ta'ala ya ga manzansa ga waɗanda za su yi maka khalifa daga tsatsan. To da shi ma ba zaɓin sa ba ne, dan an tambaye shi wannan abin na da Imamu Ali khalifa, shin daga gare ka ne ko daga Allah? Yace wannan daga Allah ne, sai da ya musu rantsuwa. Amma duk da haka wannan bai amfani wasu su. To daga wannan ta kai ga cewa ainihin wato abin da ya faru ya faru. To duka dai abin shine shi Imamu Ali alayhi salam wanda ake makiyayya da gaba, kuma har ma suka sa wani take Ba za su taɓa yadda da manzanci da imamanci ya fito gida ɗaya ba. Takensu ba su yarda manzanci da imamanci ya fito da gida ɗaya ba. Shi kuma Allah ta'ala haka ya tsara. Cewa in aka samu manzon Allah daga gida ɗaya, to lazim imami ya fito daga wancan gida. Rabon su kenan. Amma na Allah ba haka ya shirya ba. Ya shirya manzanci da imamanci, duka imaman nan, imaman shirya guda 12, duka za su fito daga tsatson manzon sallallahu alaihi wasallam. Da kin wannan jayayya ce da Allah. Wanda ya sallama wannan, to shine ya hau hanyar tsira, to shine zai gane. Wanda ko bai hau wannan ba, to lalle yana da sauran aiki sosai gaba ya jira. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki wanda ya gane da mu wannan turba, wanda jagoran mu hafizahullah, Allah ya kara masa lafiya da kariya, Allah ta'ala ya nuna masa inaya kuma ya nuna masa gaskiya. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati a wannan rana kamar da ake cewa a 28 ga watan Safar, ranar Litinin wajen azahar. Kafin wafatin manzo ya yi wasiya. Ya yi wasiya. Wasiya abu ne zaunanne a addini. Har ma wani hadisi ya zo ko wasu hadisai cewa yin wasiya wajibi ne. Wajibi ne, wajibin addini. Musamman ma ga wanda ke da haƙƙi, haƙƙin Allah a kansa ko haƙƙin mutane a kansa, to dole ne ya yi wasiya. Wani hadisin kuke cewa wanda ya mutu tare da yana ƙin wasiya, ya ƙin wasiya, to ya mutu mutuwar jahiliya. Wanda ya mutu bai wasiya ba tare da ikon yin wasiya ɗin, to ya yi mutuwar jahiliya. To yanzu don Allah manzo Allah sallallahu alaihi wani haƙƙi ne ga haƙƙin al'umma tun daga wannan lokacin har ya zuwa ranar alkiyama. Ga littafin Allah, ga imamai, ga shari'o'in Allah, ga wannan al'umma ɗin ta tafi kenan har zuwa lokacin da Allah ta'ala ya ga daman ganin ta zo ƙarshe. Ya za a iya koma ga Allah bai wasiya ba? Hankali zai yarda da wannan? Amma kuma an yarda khalifa na farko a ruwayarsu ya yi wasiya, shi ma na biyu ya yi wasiya, amma shi wannan wani manzon bai wasiya ba. Ina makoman Alƙur'ani, ina makoman shari'o'i, ina makomar addini, ina makomar jagorancin al'umma? Duk wannan sai shi ya koma ga Allah da wasiya. Da al'umma ta je ta gane, al'umma ta je ta gane. To wannan ba ƙaramin musiba ba ce. Tare da cewa wasu sun sani, sun sani sosai, har ma ya ce ku kawo wani in rubuta muku, domin abin da ya faru a Gadir Khum yana nuna wasu har yanzu suna da sauran wani shiri a ƙarƙashin ƙasa. To da ke yanzu bari ya zo ya rubuta, wace ya yi magana, ya yi hutba, ya yi magana, an rubuta, tarihi ya sajjala. Yanzu bakin ƙarshen rayuwa bari ya zo ya rubuta muku, kawo alƙalami da takarda da tawada ya rubuta muku abin da in kun riƙe shi har abada ba za ku. Wani ce kar ku bashi, kar ku bashi. Na san abin da zai rubuta. Aka tambaye shi me zai rubuta? Zai rubuta mu bi aiki. Mu fa ba za mu. Ya yi magana da ku, amma yanzu bari ya rubuta. Suka ce bari. Suka ce a bashi mana. Ya ce ba za a bashi. Ba za a bashi. Ya sa ba za a bashi ba. Ai ya zo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai annabawa da manzannin Allah ba sa zautuwa, suna tare da inayar Allah. Ba za su zautu ba, za su zautu ba, domin idan suka zautu suka faɗi wani abu saɓanin addinin, yaya za a riƙe shi a matsayin addini? Suka ba za su zautu har ya zuwa lahazar ƙarshe, ba za su suna tare da hankalin su da komai ɗinsu, kuma duk abin da suka faɗa magana ce ilahiyya.
To daga manzo ba ya zautu ba ne, ba raɗaɗin ciwo ba ne, ba wani abu ba ne, komai raɗaɗin ciwo yana nan da hankalinsa da tunaninsa da basira da komai yana nan, kuma Allah ta'ala na tare da shi, ba zai bari ya fito wannan tunda Allah ta'ala ne cewa la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. An ce ma in ya zo rasuwa shikenan wannan aya ta daina aiki, tana nan, tana nan tana aiki. To shi wannan suka shi wannan da yake cewa na san abin da zai rubuta, zai rubuta muku ku bi addini. Wato Imamu Ali alayhi salam. Wani shi bin Imamu Ali alayhi salam, wannan saƙon shine cikon addini. Cikon addini. Dan ka zo ka cika shagonka da kaya, sai ka sa a ƙofa sai ka saya, baka rufe ba ko baka kulle ba. Kayan nan me sunan su? Me sunan su? Ba su. To idan wannan addini ya tabbata, sai aka zo ba a bar wanda zai kiyaye shi ba. Madadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya san kan komai, wanda duk hujumin makiya musulunci na ciki da na waje zai iya kare su, kamar da shi addini zai kare, kamar yadda shi manzon zai kare addini daga ciki da waje, zai iya kare shi da ilimin da Allah ta'ala ba shi. To haka shi ma wasiyarsa zai kare wannan addini, amma ya ka kawo wani wanda ba shi ba, to nan da nan za a ja shi a kai shi, kuma an ja shi an ja addini. To daga lazim ya zama wani masumi wanda zai iya yayye, wanda kuma zai kare addini, wanda shi wannan kuma ya aka yi wannan, to ka ga yanzu kenan manzanci da imamanci ya dawo gida ɗaya, wanda su ba su yarda da wannan gidan a ce ya ɗauki wannan tsari. Wannan ma sai zama ya ba da wannan. Lokacin da ya zo wafati kuma sai suka ce wai har yanzu shi wannan manzon lokacin da ya wafati babu kowa a ɗaki sai ɗakin mata, ba kowa, ita kaɗai ce daga ita sai shi yawa. To shi ma malamai sun rubuta ana ta magana. Yanzu shi ma wannan idan babu ilimi, babu hankali, babu hankali, babu ganin yau da kullum, idan aka samu babban limami a gari, za ka ce wannan limamin ya rasu a hannun matarsa, ba kowa, ko mutanen suna gari, menene ake cewa kenan? Yanzu ba wanda zai jibinci al'amarinsa ko da abokanansa. Yanzu wannan matan ba za ta je ta samu danginsa da sauran ƴan uwansa da abokanansa ba su ce rashin lafiyar liman ta tsananta a zo a gani, sai ce sun kowa ya zo shi kenan. Yanzu wannan yayi. To kaga shi ma wannan wata ishara ce da take nuna irin waɗannan ruwayoyi wanda inda za ka duba da kyau sai ka ga kuma ba haka ba ne, amma sai ka ga mutane kuma sun tsaye a kan. To ya kamata ya zama kenan mu yarda cewa akwai hadisai, ƙirƙirarrun hadisai, wanda in ana so a tabbatar da magana sai a jingina su ga wani wanda ake ganin girmansa a musulunci, sai a ce haka yake. To da kana cewa ba haka shi kenan sai ce to ka kare ka wani kai kaza kai kaza kai. Misali, Isra'i da Mi'raji da aka yi da manzon Allah, an yi da gangan jikinsa da ruhinsa baki da aka yi Isra'i da Mi'raji. Domin na ƙasa darajar manzo ce a da ruhinsa ne kawai. To da ruhinsa ne ai kai ma kana iya mafarki ga ruhin ka can ya je Kudus ko ya je Makka ko ya je wani gari ko ya je wata ƙasa in don ruhi ne. Ko? To shi da ruhin da gangan jiki. Sai suka ɗauko wani hadisi suka ce wannan hadisi Ummul Mu'minin Aisha ta rawaito cewa ranar da aka yi Isra'i da Mi'raji da manzon su jikinsa da jikin manzon Allah ba su haɗu ba. Har gari ya waye. Haka sai ka ce to ai kaga wannan. To sai mu ce maka a ina aka yi Isra'i da Mi'raji da manzon Allah, a Makka ko a Madina? A ina? A Makka. A ina aka ɗaura musu aure bayan hijira a Madina? To ya aka? Kaga kenan idan muka binciki muka yi tunani da hankulan mu daidai da shari'a, sai mu ga wasu hadisan ma kawai aje su zai. Ko ka karanta su kamata ka aje su.
Ba kai rigima da jayayya ka ce ai wancan ruwan ƴan Shi'a ne, dama ba su san Ummul Mu'minin. Ina gaskiya take, ina daidai da hankali, ina daidai da shari'a? To saboda haka idan aka ce nan wasu su ba da sai su ga ai ta irin abin da nake yasa na kawo waɗannan domin mu lura da cewa ina daidai yake, kuma ina ne daidai da shari'a, kuma ina ne daidai da hankali. Sun ce manzo sun ainihin wato ya rasu sakamakon gubar da aka bashi a Khaibar. Eh, sun yarda, lalle sun yarda guba ce ta kashe shi. Sun yarda. Amma sai suka ce wacce aka bashi a Khaibar ce. Wata Bayahudiya ta sanya ma naman akuya sai ya ci, shi kenan sai to shi ne wannan guba ta zauna tare da shi shekara da shekaru, sai da lokacin da ya zo mutuwa kawai shi kenan sai ta taso mishi, shi kenan. Domin me? Domin a daƙile batun an bashi magani. Ita wannan magana a ce ba ta ba yi ba sam sam, su fita ba su yi wannan. To amma ga shi sai da suka bari ya kwanta a halin rashin lafiya, kawai sai suka ɗauko wannan magani sai suka danna, suka kama za su tura, sai ya fara ce menene za ku bani? Ya Rasulullah, wani magani ne muke so ba ke ce kar ku bani magani, kar ku bani magani. Sai suka maida, sai suka ya suka maida. Da suka zo kuma ya sake kwantawa, kawai sai suka ƙara kai, suka danna da ƙarfi, suka ɗora mamaki. Kaga hujja cewa sun ɗauko da farko sun nemi su bashi. Yace menene za ku bani? Suka ce ya Rasulullah, magani wani rashin lafiyar nan taka tana tsananta, muka ce ga wani magani a ɗan sha mana. Yace kar ku bani magani, kar ku bani magani. Suka ce to ya Rasulullah, to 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 to. Suka sai suka karo na biyu kuma sai suka ɗauko shi da ƙarfin force ko da ƙarfi, ku riƙe, ku riƙe, ko suka ɗora. Tun da dama sun tanadi wannan. Yace menene wannan kuke bani? Menene wannan kuke bani? Ku riƙe, ku riƙe, ku bashi, ai magani. To kaga wanda suke tare su ce ai masoyan sa ne ko suna bashi magani da ya samu lafiya. Shi kenan ba sun tura masa lalle wani ya shiga cikin sa. Ce bai ce ka ku bani magani, ai magani ne ka san. Ce bai ce ka ku bani, ce a ai ka san mara lafiya, mutum mara lafiya bai son magani. Yasa dai muka dace cewa ai haƙuri da Allah a sha maganin nan za a samu sauƙi. Sauƙi muke so ya Allah ka samu. Yace to shikenan, na ji kuna so na kun bani magani dan in warke, to kowa ya sha. Duk wanda ke cikin ɗakin nan kowa ya sha. Duk sai suka ƙi sha. Don sun san me? Yanzu Allah in Panadol ne ko wani ciwon kai ne, in aka ce ka sha, me matsala? Eh? Kuma zai sha ne kawai ko? To amma idan ka san dama guba ne ba. Lalle sai an kamo ka, sai ga sai an neme ka kai ba. Ba za ka yarda ka sha, dan ka san me. Sai suka ƙi sha. To kalli irin wannan abin da musulmin da ya rena, ban ce waɗanda suke nan gurin. Nakan ba da wani misali amma ba zan ko dacewa ba, kamar misali a ce sarki. Idan sarki yana rashin lafiya, su wane ne za su zo su zanna kusa da shi, su kula da lafiyarsa? Ire-iren mu ne haka ƴan abin da ina jin na ƴan kusa kusa da su wane ne da su wane ne ko? Ko ba haka ba? Waɗanda suka isa ne su je kusa da shi suka zanna. To nan ya kwana 5 ana fama da wancan. Tun ranar Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin. Mala'ikan mutuwa ya lokaci ya yi, ya zo. Ya ƙwanƙwasa ƙofa ya sallama. Sai da Zahra salamu lahi alaiha ta ji daga wane ce bawan Allah kai haƙuri ka koma. Manzon Allah sun san yanzu bai da lokacin da zai gana da ku Don Allah zuwa wani lokaci. Sai koma. Can sai sake dawo, sai sallama. Sai manzon sun tambaye ta, wane ne ke sallama? Ta ce wani bako ne ya sallama, amma na ce masa ya koma, halin da kake ciki ba za ka iya ganawa da kowa ba yanzu zuwa wani lokaci. Sai ya ce masa in ya sake dawo ki ce shigo mala'ikan mutuwa. A wannan lokacin babu kowa sai mutum huɗu. Babu kowa sai mutum huɗu. Imamu Ali alaihi salam da ita Sayyida salamullahi alaiha da ƴaƴanta Hassan da Hussein salamu su su uku, su su huɗu nan su kaɗai ne sai manzo. Ballantana wani ya ce mana wai lokacin da manzon Allah su ne ya yi wafati ba wani a ɗakin daga shi sai ita, yana kwance bisa cinyoyi. Nema mu wani daraja ne da girma da, amma kuma ina abin ya kai? Waɗannan su ne ya cika bisa ƙafafun Imamu Ali alaihi salam. Ga Sayyida zaune, ga Hassan da Husaini alaihi salam, su ma saboda ba kowa sai su. Idan muka faɗi ruwaya, ina nufin idan aka samu ruwaya ta Shi'a, to ba ƙaryatawa za a yi. Ƙaryatawa yana iya zama maka matsala da musiba a imani. Bincikawa za a yi. Don kana ƙiyayya da Shi'a, ba sai ƙiyayya da gaskiya ba. Je ka ka bincika ka ji. Kuma wannan misalin da na baka, wannan misalin da na baka, ce musulmi bai da lafiya tun ranar Alhamis, rashin lafiya ta tsananta. Kafin ranar Alhamis dama rashin lafiya tana, amma ta tsananta tun daga ranar Alhamis. A ce babu Imamu Ali alaihi salam, babu diyarsa, babu Hassan da Husaini imamai, a ce babu, sai ita kaɗai shi kenan, kuma suna ganin magani. To manzo ya faɗi, ya ba da labarin mutuwa. Tun ma kafin da watanni cewa zai rasu. Har Abu Sufyan ya zo ya ce manzon su, ina son in tambaye ka. Ya ce kafin ka tambaye ni na san abin da za ka tambaye ni. Ya ce me za ka tambaye ni? Ya ce zan tambaye ka shekarun ka nawa, ko yaushe za ka rasu. Shi ka zo ka tambaye ni, to gashi na baka amsa. Ya ce gaskiya ne, gaskiya ne, to shi kenan, to shi kenan. To ya aka yi, me ya faru, me ya faru, ba dai wannan. Abin da muke cewa shine, musulmi, idan kuka ji 'yan Shi'a sun faɗi wata magana, mu duk abin da za mu karanto, karantar wasu malami, ruwayoyin Shi'a ko kuma ruwayoyin na gaskiya. Sannan ba in ma ka koma sunnan da kuke takama da ita, za ka samu irin waɗannan maganganu na su shi ba bambanci ko kaɗan, babu. Kalma da kalma daga sunna. To ita waccan da suka ce an ba shi guba a Khaibar, to shi wannan sun faɗi wannan magana ɗin, amma kuma ai kuma sun ruwaito cewa da manzo sun ya ɗauko tsokar zai sa a baki, sai ta ce masa inni masmumun, ni an gubatar da ni, an gubatar da ni, ma'ana an sanya mini guba wannan tsoka, kar ka ci ya Rasulullah. To da ka ci. To amma da suka ɗauko wannan, da suka yi wannan aika-aika, sai suka zaga suka ce to ai wancan guba ce. To ai bai ci. Allah ya umarci wannan naman, ya yi umarni, ya masa umarni ya gaya wa manzon Allah abin da ya kuma gaya masa. So da bai ci. So da haka sai kenan idan waɗannan mutane suka sanya masa guba, kenan me suka yi masa? Kashe shi. So da haka wanda aka kashe a tafarkin Allah, waye sunansa? To daga wanda suka ce masu shahidi ne, gaskiyar magana ta shahadantar da shi. Ta shahadantar da shi. To bayan wannan shahada ɗin, bayan mala'ika Ya zo ya masa sallama, ya ce, "To ya Rasulullah, ni ne wani, ni ne wani, na zo ɗaukar rai. Menene kake gani? Ya kake gani? In ka ce in ɗauki ranka, in ɗauka. In ka ce kai in ɗauka, ba zan ɗauka. In ka ce in ɗauka, in ɗauka. In ka ce kai in ɗauka, ba zan ɗauka. Saboda al'amari yana hannunka ya Rasulullah. Me ka gani ne?" Ka ce? Ya ce, "Kai abin da Allah Maɗaukakin sarki ya umarce ka." Yana ta ba da haƙuri da girmama manzon Allah. Kullu nafsin zai bayan da muke, bayan da muke. Nasuwa ba ta da daɗi, mu kowa zaman ce komawa ga Allah dama wani abu ne kamar Allah ta'ala ya gaya mana cewa ya gaya masa innaka mayyitun wa innahum ya kai wafati, su ma za su yi wa za su rasu da suke hankoran kashe. Kuma wannan ba shi ne karo da farko ba. Ko ba ta na wasu an tafi hanyar Madina ba, suka zaburantar da suka je suka fake kusa da wasu duwatsu da kuma manzon su sai da ya to sai suka tsoratar da ita, ta zabura, ta tsorata, ta fantsama. Shikenan sai manzo ya faɗo bisa duwatsu, sai ya shikenan buƙatar ta. Wanda ya suka yi masa a Ka'aba, suka je suka turo dutse bisa Ka'aba, yana zane inuwa Ka'aba ta shiga ga su wannan kafirai ne ba sa son Ka'aba. Amma waɗannan fa jihadi, fa jihadi aka je, ko a dawo ko ba za a dawo ba. Amma to me karantarwa a ciki? Shi wannan fa an ba mu kisoshi ne mu ji labarai. Labarai ne aka gaya mana mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan zuwa inna lillahi. To kai kuma a wannan da'awan wace rawa kake takawa a iya naka inda ka samu kanka, a daidai inda ka samu kanka, a irin masuliyar da ke kanka, a yanayin da kake ciki? An lura. So da kake karantarwa mai yawan gaske. To ban sani ba ko za mu ɗan duba wasu ruwayoyi dangane da mas'alar wannan mas'alar wasiya, ko da ku kaɗan ne, sannan mu duba ainihin abin da ya faru tun daga ranar Alhamis zuwa wannan lokaci ya mana. To na farko dangane da wasiya, ya zo cewa a cikin Alƙur'ani cewa Allah ta'ala yake gaya ma Annabi Isa alaihi salam, wa ausini bis salati wa zakati ma dumtu dangane da wasiya. Wa wasa biha Ibrahimu bani wa Yaquba ya baniya inna Allaha astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Wannan Annabi Ibrahim alaihi salam. Wa ajma'al al-fuqaha qawlan wahida, dukkanin malaman fiqh sun haɗu kan cewa zance ɗaya al-istihbabil wasiyya. A wurin malamai aka dunkule baki ɗaya sun tafi kan cewa wasiya zama mustahabi, lazim mustahabi ne ai. Amma wa qala ba'd fuqaha bi wujubiha mutlaqan, amma wasu malamai suka ce to lazim, waɗannan suka ce baki ɗaya a kowane yanayi mustahabi ne, wannan wasu kuma suka ce a'a, wajibi ne. Wa dhahaba al-aktharuna ila annaha tajibu idha kana alayhi huququn lillahi aw lin-nas. Wasu suka ce a'a, wajibi ne idan ya zama akwai haƙoƙin na Allah da mutane a kanka, kamar ko kayan mutane ko wani abu na addini a kanka, to lazim wajibi ne kai wannan wasiya. Wa zanna al-mauta wa khafa ya min ba'd, kuma sai yin zaton cewa eh, akwai yiwuwar ya mutu, akwai yiwuwar mutuwa. Kamar misali yau za ka je Batsari ko Abuja ko wani wuri ko irin wannan, ko ya tsaya abin da hali To kuma za mu je mu za'a ga azalimai yan ina da kisa, sojoji da mobile da sauransu, yan ina da gwamnati, yan ina da kisa. To kaga wannan kana tunanin akwai ko rashin lafiya ko mai lafiya ma akwai yiwa. To don kana tunanin wannan, to lazim wajibi kai wasiya domin gudun kada wancan haƙƙin Allah da haƙƙin mutane ya faɗi. Domin in ka rasu, yaya waye zai bayani? Kai kaɗai ka sani. Misali, mutane na bin ka bashi ko an baka wata ajiya ko wani abu. Wa huwa al-haqqu alayhi, wa huwa al-haqqu wa alayhi yahmilu hadha al-qarz. Wa kan wannan ne ga wannan hadisi: man mata bi ghairi wasiyati mata maitatan jahiliya. Wanda ya mutu ba tare da yayi wasiya to ya mutu ba. Wala yajuzu tahriful wasiya. Kuma in aka yi maka wasiya kai ko ka san wasiya, to kada ka kuskura ka canza wasiya ne, ko ka canza ta, ko ka rage wani abu, ko ka ƙara wani abu a wannan abin da aka ce maka lalle ka tsaya a kai. In ka canza, to ka canza ba. Wa man baddalahu ba'da ma sami'ahu fa inna ma ithmuhu 'ala alladhina yubaddilunahu inna Allaha sami'un alim. Allah ta'ala ce wanda shi ya canza wasiya bayan ya ji wannan wasiya din, bayan an gaya masa, to laifin canza wannan wasiya din tana nan akan waɗanda suka baddala wannan wasiya din. Kuma Allah ta'ala mai ji ne mai sani. Shi Allah ta'ala ya ji, ya sani, ya san wasiyar da kai kuma da ka baddala ya san ka, ya ji. Wai su fil musi an yakuna ahlan kenan. To ba kuma an shar'anta cewa wanda za a yi wannan wasiya ɗin ya zama shi ahali a yi masa wasiya ɗin. Daga ciki, fala tasihu min as-sagiri ghayr mumayyiz wala min al-majnuni wala safi. Baya halatta ga aimashi wanda bai da hankali, ko yaro, ko taɓaɓɓe taɓaɓɓe wanda hankalinsa bai cika, safihi sama sama, ba za a bashi ba, kuma shi ma ya ba da bai ba. وقد قال الرسول صلى الله عليه وسلم: لم يحسن وصيته عند الموت كان نقصا في مروته وعقله. Wanda duk ya zama lokacin mutuwarsa ya zama zai iya wasiya, ya ƙi wasiya ɗin, to wannan ya gwada cewa akwai naƙasu a mutuncinsa da kuma hankalinsa, ma'ana hankalinsa ba cikakken hankali gare shi. وروى عبد الله بن عمر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما حق امرئ مسلم يبيت ليلتين وله ما يوصي به إلا ووصيته مكتوبة عنده. Shi Abdullahi bin Umar ya rawaito daga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yake cewa shi musulmi, haƙƙin musulmi bai dace gare shi ba ya kwana biyu kuma yana da abin wasiya bai rubuta wasiyar ba. Akwai wasiya, akwai abin da ya kamata ya ce ya masa wasiya, kawai a bashi ajiyar wani abu. Ya kwana biyu wannan abin yana nan tare da shi bai rubuta wasiya. Lalle kafin kwana biyu rubuta wasiya, wannan kaya ɗin na wani ne, ko an bani, ko a aika mana, ko dai wani makamancin haka, lazim ya. To idan wannan shine ga hadisai ga ayoyi, amma sai a ce manzo bai yi ba. Shi menene a hannunsa? Saƙon Allah, Qur'ani. Mu'jizan Allah ce khalida tabbatatta, duk abin da ya shafi al'umma ne cikin Alƙur'ani tun daga lokacin da aka saukar da shi har zuwa ƙarshen rayuwa. Amma bai ba shi hannun kowa ba. Ko a jahiliya ai za ka ga an ce wannan shugaban ƙasa ne, wannan mataimaki ne, wannan DPO, wannan mataimaki, wannan sarki, wannan magaji, wannan komi komi abu. Hatta limamin anguwa akwai nafi, hatta ƴan fashi akwai wa, akwai wanda in babban baya nan to shi za a tafi. To amma wai a wannan addini wai ba wannan. To shi kenan Allah yi. To sai aka zo cewa hal ausar nabi sallallahu alaihi wasallam yawmin khamis, ranar Alhamis da ya yi wasiya ko bai ba. لاحظنا بأن الحث على الوصية قد جاء في كتب الصحاح Wa zakaratu kutubul ahadith al-ukhra. Za mu iya cewa kiyaye wasiya ya zo a littattafai, sahihan littattafai na sunna guda shidda nan ya zo. Sannan wasu hadisan ma ba waɗannan guda shiddan ba, duk sun ambaci dangane da ainihin wato wasiya. Ala anna man lam yusi yakunu naqsan fi nubuwwati, wanda duk ya rasu bai wasiya ba, to mutuncinsa akwai naqas lazim. Wa bi anna alwasiyata takunu wajibatan idza kana alayhi huququn lillahi ta'ala aw nas. Wasiya tana zama wajiba akan mutumin da ya zama akwai haƙƙin Allah ko haƙƙin mutane. Wa ajma'u anna wa ajma'u as-sunna wa shi'a, malaman sunna da malaman shi'a sun haɗu baki ɗaya, babu saɓani ala jawaziha fi shari'ati islamiyya. Wajibi ne, malaman suna da shi'a sun haɗu kan cewa wajibi ne a shari'ar musulunci a yi mai a yi wasiya. Wa bi anna sahiha fi halati marad al-maut wa tasihu al-wasiyatu kitabatan wa nutqan ma al-ishhad alayha aw ma al-ishhad alayha. Yace to kuma ita wannan wasiya ɗin a halin lafiya garau ake ko ba halin rashin lafiya, lafiyar kalau, to in akwai wani abu wanda ya zama a hannunka to ka rubuta, ko kana da lafiya sai ka baka da lafiya, domin rashin lafiya tana mutuwa tana kama mara lafiya kawai. Kwanan nan waje wani ya je ya gano, ta je wata ce ta je ta gano ƴar kwata ba ta da lafiya a Kano, ta je ta gano ta kuma sai ta rasu, ta ka dawo da gawa, ko kuma mara lafiya. To ko kana da lafiya ko ba ka da lafiya, ita wasiya wajiba ce. Kuma in an yi to ta halatta a rubuta ta ko a yi nutuki a faɗa, wanda shi wannan masu sun yi tunda suka hana shi rubutu, to bari ya jaddada dama ya wannan wasiya. Ya ce ga Imamu Ali wanda na kasance ni annabin sani, ni maulansa ne, ni amirin sani, to ga Allah shine makincin al'amari ya. To don kada a ce shi kenan ai ya canza, to ga halin rashin lafiya ga sako nan ya yi nuka, kuma ce a kawo takarda a rubuta. To amma ka gani kuma an yi, to kuma a shaida da baki a ce to ga wasiya nan uwar gida ko wani, ga wasiya nan na rubuta, ko ga wasiya nan na sanar da kai, wasiya ce wannan na gaya. Wa ba'da hada kulluhu hal yasifu al-qawlu bi adami wasiyati nabi sallallahu alaihi wasallam? To duk waɗannan abubuwa ɗin da muka ji, muka karanta, muka ci, to yanzu wannan duk za mu kalli cewa manzo bai wasiya ba. Hal yatruku Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma huwa wajib? Manzo zai bar abin da yake wajibi ne? Wa hal yakunu umruhu alladhi awsa ila sittatin, to wa hal yakunu Umar alladhi awsa ila sittatin afdal min an-nabi sallallahu alaihi wasallam aqlan aw aqlan fi idraki ahmiyati al? Yanzu shi Umar da ya zo rasuwa sai ce to na ba ku mutum shida, ku zaɓa daga cikinsu ya zama shine khalifa. Ya ce da wani da wani da wani da wani da wani. Idan kuma aka yi kunnen doki, to ga ɗana na kuma yanzu shine raba gardama, ku zaɓe shi. Sai wasiya mutum shida, amma shi wa mutum sun bai wasiya kowa, bai wasiya kowa. Wa akthar minhu ta'atan lil nusus ad-diniyya. Shin shi Umar ya fi manzo sun kwatanta ko biyayya ga nasoshin Alqur'ani, ga nasoshin addini? Wa idza kana ahlul bayt alayhim salam wa sahaba al-akhyar qad itarafu bi wasiyati Rasul sallallahu alaihi wasallam, faman qala annahu lam yusi. To idan har ya zama su ahlul bayt alaihim salam da su kuma waɗannan sahabbai zaɓaɓɓu sun yi itirafi da wasiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wane ne ya ce manzon bai yi wasiya? Wane ne ce? Yan gida sun ce su ne a gidansu Gidansu manzon sun shi ya faɗa, ya ce ga wasiya ya yi, ga ahalin gidansa shaida, ga na kusa da shi sun shaida. Sai wanda daga can cikin gari sai ya zago sai bai wasiya ba. Ko kuma mutane su suka ruga zancen wancan. Ba yi manzon sa adalci ba, ba yi masa adalci ba, ya kamata a tambaya cikin gida. Manzon zai zo rasuwa me ya ce? Ba haka ya kamata ba? Me ya ce? Me ya ce ai me ya ce a bari? Wani wasiya yi? Za mu ga irin wannan a zaurukan malamai. A tambayi 'ya'yan, a tambayi iyalin, malam da ya zo rasuwa wani wasiya yi, me ya ce? Za a samu can cikin gari. A ce ya zo ya ce ai bai ce komai ba, kuma sai mun ɗori bisa wannan, an wannan gidan adalci. Kuma kala annahu lam qalat Aisha wa ummul mu'minin Aisha ce ma taraka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dinaran wala ba'iran wala shatan wala ausa bi shay'in. Kaji wannan. Ummul mu'minin Aisha ta ce manzon ya rasu, ya yi wafati, amma bai bar dinari ko ɗaya ba, bai bar raƙumi ko ɗaya ba, bai bar akuya ko ɗaya ba, sannan bai bar wasiya ta komai ba. Bai wasiya ta komai ba, ba abin da ya bari haka ne. To irin wannan sai a ta rigima. Wayannan suna da tun da Ummul mu'minin ta ce, to shi kenan. Alƙawari ma ƙalat. Suka ka koma me za ka faɗa? Sai ta faɗanka su je sun riƙe wannan hadisin jam. To sai mu tambaye ki, irin wannan hadisin ai ya gabata can baya ko? Wanda ke mun karanta shi a nan ba. Cewa daren Isra'i da Miraji jikinta bai rabu da jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bai na aka ɗaura mata aure a Madina. To shi aka yi wannan Isra'i da Miraji a Makka ko a Madina? Lokacin ba a ɗaura masa ba. To ya aka yi? Sai da ke irin waɗannan hadisan su ya kamata mutum ya bibi tarihi. Tun da ka san sanda aka yi wani Isra'i da Miraji ko ka sani. To kuma sai ka bincika ko to yaushe ne aka ɗaura musu aure. Sai a yi wannan bayani. To yanzu ta ce bai bar dinari ba, bai bar raƙumi ba, bai bar akuya ba, bai bar wasiyar komai ba. To, wannan hadisin yana nan a cikin Sahihu Ibn Dawud. Ba ruwan sun ba ruwan shi'a ba ne. Ba ruwan shi'a. Saboda ba ruwan shi'a a wannan ruwaya. Ruwaya sunna ne. Inda ruwan shi'a ne su ce to kaji ƴan shi sun ƙaryata to mu ba mu ce ba, ga abin da Ibn Dawud ya ce. Wa qalat Aisha, to shi ke. Tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa laysa indahu ahadun ghayri. Manzo sun yayi wafati a wurina, amma babu yayi wafati, laysa indahu ahadun ghayri, babu wani sai ni. Babu wani sai ni. Shi kuma wannan Nisa'i. Nisa'i ya rawaito wannan hadisi. Shi ma kaga ba ruwan shi a ba ne, ruwayan Nisa'i. To shi wannan za mu iya ɗaukar wannan a hankalce. Ina Imamu Ali, ina Sayyida Zahra salamullahi alaiha, ina sauran na kusa da shi, ina surukansa, ina abokanansa, ina saura, ina ga sunan da yawa. Ya ake ya faru? Kwana 4 kwance bai zuwa ko ina.
Haka wannan abin shi ne muke cewa ya kamata al'umma ta yi makanta adalci. Idan ta ji wasu hadisai, to ta ɗan bincika hadisan nan daga ruwayoyi daban-daban, kuma ta sa hankali. Allah ta'ala ba ka hankali domin kai aiki da shi, ba dan ka nemi tuwo kawai, kai amfani da shi a wurin neman gaskiya, domin ka san da wace hujja za ka koma ma Allah akan abin da ya shafi addini. To, wafatu Rasul sallallahu ta'ala alaihi wa sallam wa fi yawm al-ithnain wa qabla salati adh-dhuhr tuwfiya nabi al-bashariyya fi Hijr al-imam Ali alayhi salam. A ranar Litinin daidai ko kusa da sallar azhar, manzon musulunci, manzon al'umma, manzon ɗan adam, manzon kowa da kowa ne tun daga lokacin da aka aiko shi, ko ka yadda ko ba ka yadda ba, manzo ne gare ka. An aiko maka da shi ne, yadda da rashin yadda ya riƙe naka. Domin za a tambaye ka, ka ji saƙonsa? Eh. Ka bi? Amsa ya riƙe naka. Eh ko a. Fuskan ce manzon musulunci, eh, manzon musulunci suka karɓi musulunci. Mun aiko ka baki ɗaya ga kowa da komai, kuma kai rahama ne ga kowa da komai. A wannan rana ne kafin azahar Allah ta'ala ya karɓe shi. Bayan waɗannan sun ba shi guba suka ba shi, suka fake cewa su ba su aikata wannan laifin ba, a'a, nama ne da ya ci a kai ba tun wancan lokacin, to shi ne ya taso masa yanzu, amma su magani suka ba. Amma da kace ku sha maganin, suka ce ba za su. Al-musadifu lissamin wa 20 min Safar, wanda ya daidai da 28 ga watan Safar min sanatil hadiyati ashara lil hijri, wanda ya daidai da ainihin wato goma shekarar hijira ta 10. Hijira na shekara 10. Ba da an kaza 23 sana fi tabligh al-islam wa 63 sana fil. Bayan ya share shekara 23 yana isar da saƙon musulunci, 13 a Makka, 10 a Madina. Kuma a shekarunsa na rayuwa shekara 60 a rayuwar da ya yi, rayuwa ta gaskiya, ta amana, ta kamewa, da kyakkyawan hali da ɗabi'a da ilimi da isar da saƙon Allah. Kuma kan waɗannan aka ce mu laqad kana lakum fi rasulillahi uswa hasana. Amin. A sidqi, gaskiya. Amin. A amana. Amin. A kamewa. Amin. A hali na gari. Amin. A ilimi. Amin. A isar da saƙo. To ana son kowa ya koyi da manzon haka. In ka kalli waɗannan sifofin nan, to baki ɗaya sun haɗa rayuwar mu. Da kuma mutane za su yarda da waɗannan kuma su yi aiki da su, kai kai kowa ya kowa ya, to da al'umma ta zanna lafiya. Amma kin koyi da wannan shi ya kai mu inda muke. وقد كانت حياته في مكة مع تبليغ الإسلام 13 سنة قضاها كلها في ساعات ومرات ومرات واحدة. To, afwan, ma'azarata. To, insha Allah muna fatan dai abubuwan da muka ɗan ji su zame mana ainihin wato makama ko mahanga ko faɗakarwa da tunatarwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.